Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe. Shiri wanda muke kawo muku sharhi akan wasannin dambe. Haka zalika muna yin hasashe akan wasannin da za a yi. Ana fashin baki a cikin wannan shiri, kuma kamar yadda muka ce, shiri ne da kan ba kowa faɗin dama faɗin albarkacin bakin shi, ya Allah daga nan gida Najeriya har da ƙasashe makwabtanmu da waɗanda suke da nisa da mu. Kamar kowane lokaci muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda mun ka saba gabatar da wannan shiri tare da shi. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina fata kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Waɗanda suke turo mana saƙonni da masu ba mu shawarwari, haka zalika da masu tallafa mana a cikin wannan shiri, muna muku godiya ta musamman. Haka zalika duk mai da niyyar tallafawa wannan shiri ya ci gaba, shi ma ƙofa buɗe take gare shi har yanzu. Godiyar mu ta musamman ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, da kuma Alhaji Yunusa mai agogon hannu da Links, da kuma wato gilashi na babbar kasuwa da ke nan jihar Sokoto, da Alhaji Aminu Fansi Sokoto, da Alhaji Aminu Dan Kaduna, haka zalika da duk ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya, muna muku fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato.
Dogon
Shamsu, muna da abubuwa da dama da ya kamata a ce yau mun tattauna, to kila mu tsaya kan ɗaya, biyu ko uku. Mu fara daga jihar Kano, kuma jihar Kano ba damben sarauta ba, sai in kana da wani abu da zaka magana akan damben ita sarauta din. Kwanakin baya an yi ta ganin wato Ramadan Garba Ramadan a jihar Sokoto ya zo ya nemi, wato ya zo wajen neman lafiya, ya je Maraban Nyanya, ya je abubuwa da finally ƙarshe dai mun ga Ramadan Garba Ramadan ya dawo ya yi dambe.
Dambe Kano sosai.
Kuma da ya yi damben har ya yi kisa. Duk da baka kusa ga Ramadan Garba Ramadan, Shamsu, a hasashen kashin Ramadan lahiyar nan ta hannun nan ta dawo ga yadda kaga takun damben, shin ana iya cewa ka ga wasu alamu da ke nuna cewa ya dawo lahiya lau?
To, a jama'a, kayan in je in tsunduma gaba ɗaya, wanda na manta wurin gabatarwa ni ma in yi magana, to amma dai ɗan abu ne ɗan ƙyas. A mutanen jihar Kano, daidai gwargwado an yi ta kira na, daidai gwargwado ana yin fata alkhairi da sauransu.
Gaskiya ne.
Wanda ni da ma kai Aminu ka sani, ni ina ƙaunar garin Kano fiye da yadda mutum ke tsammani. Na buƙaci zama ma ya kai na misali garin Kano, wanda kai da kanka akwai sabga da ta kai mu garin Kano.
Gaskiya ne.
To ina godiya ga mutanen Kano waɗanda suka kira na da kuma ta ma comment. Ina godiya. Wallahi ni rayuwata ina ƙaunar Kano. Ina roƙon Allah ya sa wani abu ya kai ni Kano wanda zan zauna Kano, ko kuma a ce yau ina da wata sabga wadda zan riƙa zuwa Kano.
Kana dawo.
In yi kwanaki ko da zan dawo.
To babbar tambaya, za ka je final in ji? Ok, to haɗe Allah, haɗe Allah wanda za
Akwai cikin wayanda suka kira ni dai wayanda ba zan manta sunansu ba, akwai Malam Ali Koki. Akwai Mubarak wanda ya ce mun dan Gwammaja ne. Sannan kuma akwai wani bawan Allah guda, Sa'idu. Sa'idu ko Sa'adu dan Maiduguri. Ina jinjina gare ku kuma ina alfahari da ku, ina alfahari da mutanen duniya gaba ɗaya wanda ke tare da mu.
Tambayar da ake, Shamsu Shagon Niga zai je kallon damben sarauta Kano? Ka san wannan tambaya tana da wasu abubuwa guda biyu cikin ta, Shamsu. Wasu suna ganin cewa irin wato sharhi da kuma ƙalubale da caccaka inda ya kamata a caccaki damben Kano ka caccaka, inda ya kamata ka yaba ka yaba. Wasu suna ganin cewa kamar Kano in an ce ka je kana jin kila shakkun shiga Kano saboda waɗannan abubuwa da ka yi dangane da maganganu da kai shayi kan sarauta Kano, ko ba haka bane ba?
To eh, zahiri, amma dai ni gaskiya kaga ban taɓa kawo wannan ba, saboda ko maganar da ne kaga ranar na zo na janye wannan magana, sannan kuma na don ni da mun ba wata magana ce ne mai muni ba. Na biyo ne kawai kan misali ne ɗan ƙarami ma kawai.
Ina magana ba sarautar Kano ba.
wanda kuma misalin Yawwa, magana da Yawwa, sannan na ba da misali da Sokoto ita ma, cewa akwai sarki ma yana sama aka saukar da shi. Ni ƙaunar Kano nake. Ina ƙaunar Kano. Har gobe ina buƙatar Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗaukaka garin nan. Ai babban ma magana, Kano akwai masoya manzon Allah daidai gwargwado a cikin garin nan. Dole dole mutum ya so Kano ai. Gaskiya ni in 'yan Kano sun buƙaci in zo Kano, Kallon final zan zo.
Eh, zaka zo. To,
Duk wanda ya san ya duk wanda ya fahimce da ya san me nake nufi.
Akwai mutane da dama da suka baka haƙuri kan ita wannan bawan Allah da ya yi maka wannan abu, har suke cewa su a ga lamba waya sai ya neme su, su sun ce sarki biyu ke akwai kaza kaza dai menene menene. To ka san duk wanda ka ga yana zagin iyayen wani, to ka tabbata bai san darajar nashi ba. To sai ka yi haƙuri. A kuma mun nima ina alfahari da su. Yau in ni shiga Kano fa, ni har wato ana ta zaka ga ana ta yi min hidindimu, mai bani wurin kwana daban, mai kawo abincin safe na rana daban.
Gaskiya ne.
Har makwanci na ni ban da wata matsala ba ni kamawa da kaina, sai in ni suna shiga kila kurarren lokaci na je na nemi wuri na kwanta, babu wanda ya sani. Amma duk wannan abubuwa ni wallahi mutanen Kano suna ɗauke min su.
Ba shakka.
Ramadan, kan maganar Ramadan Garba Ramadan Shamsu.
To Ramadan, kamar yadda ka fara bayani tun farko, ya zo nan Sokoto.
Na'am.
Wanda mutanen Sokoto sun yi kishirwa, sun buƙaci ruwa, hankalinsu ya tashi. Wasu na gehe sun yi duk iya ƙoƙarinsu, wannan ya zo kowa, wasu ma har sai dai mu mu tsayar da su.
Gaskiya ne.
Saboda me? Hidimar ba wai ta yi yawa ba, amma me, mutanen Sokoto sun buƙaci na nan Sokoto a ce Ramadan ya dawo ya ci gaba da damben shi,
Wallahi Shamsu, ni ban taɓa ganin an nuna ma ɗan adam ƙauna
irin yadda aka nuna mai nan Sokoto ba.
Saboda mai masu yi mai hidimar wani sai ka ce mai yi haƙuri.
Ya haƙuri, babu matsala.
Ba matsala, za a baka dama, za a baka dama, za a baka dama.
kuma komi na ko ba wani abu da ake buƙata, in akwai buƙatar wani abu za a neme ka.
Kuma har yanzu ni Al'amin kan lura, har yanzu ina da laifi ga wasu mutane da ban lokacin da ta hannuna ya zo da ban ba su dama sun kai wasu abubuwa da suke ganin suna iya yi ba.
Na sani mana.
Kasancewa kahin su taho akwai mutum 10 ko 20 masu jiran su yi mai wata hidima.
Wanda nan cikin gidan damben Sokoto akwai rigingimu da iyo kuma tsakanin masoyan shi din da suke ta faruwa.
To Allah ya saka mu mutanen Sokoto da alheri.
Kowa son yake yayi gwanita akan Ramadan.
Akwai alamun ya ji sauƙi.
Aka zo A shi ne yana da magana. Aka zo Ramadan, ba zan manta ba, ya zo ranar zai yi dambe da Yahayyan Tarasa, wanda a lokacin akwai uzuri na kowa ya san bai da lahiya, iyaka ka san biyan buƙatar wasu, wanda ina ga akan wannan abun ba zagin da baka sha ba.
Babu matsala wannan.
Duk wannan ba magana aikin jarida ba, wurin ka yazo wannan shi a share shi, ba magana aiki shuɗin jarida ne ko wani abu ba.
Gaba, mu je gaba.
Yauwa, aka zo ya taka damben shi na farko, mutane na buƙaci.
Kuma gida ya cika ranar nan.
Gida ya cika da shi da Salim. Aka taka damben da aka je aka je aka je, babu ne wanda ya bigi wani. Ramadan daga ƙarshe kawai ya ba Salim haƙuri ya fita. Mutane suka je da bakin ciki ranar. Da wuri ne, amma ranar gidan damben mata shi aka yi, babu damben da aka ƙara yi.
Ba a sake
Da ɗan Gurma da ɗan Jamus da ɗan Kudu kowa fita yi.
Gaskiya ne.
Aka zo rana ta biyu, the same thing da shi da Salim ɗin. To rana ta biyu aka zo har shi Ramadan ya kai kamar duka uku ne zuwa nawa. Yana tunanin hannun zai fita.
hannun zai Sai ya ji komai
Wanda lafiya lau, wanda daga ƙarshe har sujuda yana gode ma Allah.
Gaskiya ne.
Aka zo aka samu the same thing da shi da Bahagon Mai Takwasara, wanda gidan ya ɗauki bani Adama ranan nan. Aka zo da same thing kuma ana cikin wasan dai ba a yi komai ba, kuma haka ta sake faruwa shi dai. To babban abin da ke faruwa duk inda aka fito, ni a fahimta ta, Ramadan tsoron duka yake. Bai da laihi. Saboda a mai ɗaki shi ya san yadda ɗaki ke mai ruwa.
Gaskiya ne, Shamsu, gaskiya Gaskiya ne.
Shi ya san wahalar da ya da hannun nan. To wanda ya je Maraba an ce an yi aiki da same thing ya dawo Kano. To amsa kai tsaye ga tambayar ka, ni a fahimta ta shine, idan dai Ramadan zai bawa Allah komai, ba za ka san magani na aiki ba sai ka sha shi. Idan dai zai bi ma Allah komai, ya je ya ci gaba da dambe shi, daina jin tsoron duka ko wani abu. Ya sani cewa abu wanda Allah subhanahu wata'ala bai yi ma ba, ba wanda ya sai ma shi. Ramadan ka sha addu'o'in mutane waɗanda sun hi tiriliyan ma zance.
Gaskiya ne.
Don haka in dai har Ramadan zai ci gaba da dambe yadda na ga wancan damben, kuma musamman ma dai ya cire tsoron kai duka ɗin, ya ban ma Allah komi ya ci gaba. Ina kyautata Ramadan zai dawo Ramadan ɗin, saboda duba yanzu har yanzu da muke magana ɗin nan, Ramadan ba manyan shekaru ne da shi ba.
Balantana ka ce ai ya kai gargarar da.
Ko ya tsuha.
Ko ya tsuha wanda zaka ce ba zai iya wani abu. Amma in dai har ya cire wannan, dun kullum ina son mutane su sani. Da zuciyar nan fa ta samu matsala, komi fa ya samu matsala, kuma faɗa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk in dai zai riƙa zuciyar shi kullum za ta bashi cewa tsoro yake, bai da ƙwarin gwiwa, zuciyar shi ba ta bashi cewa bari in yi zan dace. To ba za fa a taɓa dacewa ba. Duk za a ce za ka yi duka kana tsoro. To babu yadda za a yi abin nan ya je. Ka ban ma Allah komai, ka zo ka yi. A Autan Mamman ya dawo. Da Autan Mamman ya dawo, akwai wanda suka ma riƙa samun sa'a shi lokacin da ya dawo. Akwai wanda da ya bige wasu da ya musu dawowa da yana cikin lalura. So wasu sun zo sun rama sun ko kuma wasu sun yi maki sun dai bige shi din, amma me wannan ba bai karya mai zuciya ba. To kuma alhamdulillahi zuwa yanzu ga shayi ya zo ya kawo damben semi final na mota.
Gaskiya ne.
Na sarauta, wanda ba dun da abin da ya faru ya faru ba. Yana daga cikin wayanda duk yadda kake kai kasan yana iya cin damben sarauta.
Gaskiya ne.
Yana da duk wani quality da ya kamata a ce ya ci damben sarauta. To tabbas ina da yaƙinin in dai har Ramadan zai sa wannan abin a rayuwar shi na cewa ya cire tsoron duka, ya cire tsoron wai doka hannun shi. To insha Allah Ramadan zai dawo, Ramadan zai iya yin abin da ya fi na da, babu abin da ya gagar Allah. Wannan shine. Saboda yanzu ƙaru ƙwarewa Ramadan ke yi, kuma daidai gwargwado a jikin Ramadan ma idan ka gani kamar zan ce ya sa yana cikin ƙoshin lafiya yanzu.
To ni na ga wata taiba har da ɗan ciki ɗan ɗan nan nawa yayi wallahi.
To ka gani, to shine.
Eh, na ga har da ɗan ciki Ramadan.
Eh, shi ni kenan na gani, to kaga lahiya ta samu kenan.
Lahiya ta samu.
Kuma da ganin irin dukan da ya jiya din, shekaran jiya dan Ya same shi a daidai.
Ya samu ciberis a daidai.
Kuma dama duk wanda ya san Ramadan ya san Ramadan dama dan wasa ne ƙwararre.
Gaskiya ne.
Kuma mai awo kafin ya je, ba dan wasa ne wanda zai zo ya shirme ba. Sai ya yi lissafi kafin ya je ya duka. Kuma the same thing kamar abin ya faru, wanda kuma na ga mutanen Kano suna murna sosai, wanda ni ma ina murna da haka din. Kuma ina yi mai fata alkhairin cewa ya ma Allah komi, duk wanda za ta haɗa shi da shi da Ramadan ka zo kai damben ka babu matsala insha Allah.
Wannan gaskiya ne. Tau Shamsu, za mu bar Kano, za mu zo Sokoto mu ɗan yi wata maganganu. Ban sani ba ko kana da wani ɗauraya da za ka yi.
Na a can Kano?
Eh.
A ai ni ɗauraya ta guda kullun.
To.
Godiyan nan dai da nake ta yin mutanen Kano.
To mu dawo Sokoto.
Ita ce.
Garkuwar Goje, wanda mutane yanzu sun kai sani da ayi kullun. Ayi yau ayi gobe in ji Baba Dan Moye. Ka san shi bai ma iya cewa ayi kullun din.
Na'am, sosai.
Sai dai ayi yau ayi gobe, jibi rago ya gaza.
Na'am.
Tahowa ayi kullun Sokoto, ban fara magana shi kan shi kafin mu yi maganar damben da zai yi. Ya tabbata ayi kullun ne?
Ya tabbata shi.
Ya nuna maka sunan nan ya ci shi?
Ya nuna sunan nan ya ci shi.
Me a hujjarka?
Kuma ayi kullum din ya karu daga ma ayi kullum. Don yanzu zan iya ce ma kila ayi kowane sakan ma ana yi ya kai.
To.
Saboda ranar da ayi kullum ya shigo Sokoto ba zan taɓa mantawa ba, tabbas tabbas daga yanayin gidan damben Sokoto. Alhamdulillah.
Mutum ne mai mutane.
Mutum ne mai mutane, mai farin jini.
Mutane sun kai ta roƙo a ɗauko shi tun bai dawo Kano ba ga ta yadda.
Sosai, wanda shi mai gidan damben duk wanda ya san shi kuma ya san cewa in dai ya fahimci waɗannan na buƙatar ɗan dambe kaza. To lalle lalle zai sa duk wani abu effort, duk wata hanya wanda ya san eh tabbas wannan ɗin zai zo. To insha Allah zai yi ƙoƙari ya kama muku shi.
Gaskiya.
Ina yaba mai akan hakan, kuma ina buƙatar duk sauran masu gidajen dambe da su yi koyi a hakan.
Gaskiya ne.
Da ya zo rana ta farko ya zo ba dambe ba. Mai gidan dambe ya ce ka shigo yanzu, bai kamata ka yi dambe ba yanzu, ka huta.
Gaskiya.
Wanda yaron ya birge ne ya zo sai ya ce yana son ya yi dambe. To damben dai bai rana nan ba, amma ya samu alkhairi a wurin mutane.
Gaskiya ne.
Safiya ta waye, ayi kullum ya zo taka dambe da Garkuwar Cindo. Wanda har gobe har jibi har gata, kamar yadda koyaushe nake faɗi. Garkuwar Cindo har gobe ƙarya yaro ya rena Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo ko maƙiyin shi ne kai. Kai ka san sarkin nan da ake ce ma mai tuta uku.
Gaskiya ne.
Garkuwar Cindo ko gobe ka kalle shi kana ganin wannan abin nan sofa ne zan ce ma ko me na sarauta a tattare da shi. Sannan da ƙwarewa. Sannan yana da kwarjinin da in zaka zo kai yaron ɗan dambe kusa da shi baka isa ka kama shi ba.
Wannan haka.
Sannan har gobe har wannan damben ma da suka yi da shi a kullum ɗin ya nuna cewa garkuwa garkuwa ne.
Gaskiya ne.
Saboda akwai duka ɗin da to bari ma dai kayan yanzu nan sun yi dambe da ayi kullum. Na farko.
Na farko wannan.
Wanda tun zuwan Ramadan ni dai in ga mutum ya samu alheri da mutane kamar ayi kullum namanta. Namanta.
Gaskiya ne.
Gabana aka yi.
Yana samun alkhairi, wanda daga ƙarshe da na ga abin ya yawa, sai da na kashe kyamara ta ma da nake ɗaukar dambe ne, je ina muna tattara mai alkhairan da mutane ke Sosai.
Kuna mai a tattara kuna Abin nan gaskiya ne.
A A to.
To. To yaron ka ne. Da kai da Dogon Mamman.
In kuɗi nake so yanzu, ai ni mutanen Kano nake gare ne ai ba da matsalar kuɗi a yanzu.
To shikenan.
To wanda aka zo aka yi haka ɗin, to damben ai kullum lalle a cikin wannan gidan da shi ai kullum ke ban tunanin bayan Ali Kanan Bello babu wanda ya yi ai kullum abin da wanda ya magarkocin do abin da ai kullum ke mai.
Gaskiya ne.
A wannan lokaci kuma ma da ake ciki a wannan shekara, ba kowa ke yi ma garkocin do abin da ai kullum ya yi mai ba.
Menene ya mai?
A garkuwar Cindo dan wasa mai hadari mai tasowa, wanda duk yadda zai doke ka, wanda idan mutane dai za su kalli damben shi ma da Musa, akwai dukan da ya kai ya dawo da mangare, wanda shi kashi Musa in ba da ƙwararren dan dambe ne da kuma juriya ba, da tun lokacin ya faɗi. To amma abun mamaki, a yi kullum akan dubarar damben shi da kuma ƙwarewa, garkuwa bai samu ya kai ma a kullum dukan da zaka ce gashi ma ya doke shi ɗin ba.
Ya kama shi ba,
Amma shi ya duddoki wanda shi sai da ya fasa mai hanci, sannan nan haƙoran shi na gaba ni ina gani sai da wani wuri ya samu matsala, wanda ina gani lokacin da yake shafa jini. Amma garkuwar doka gwiwar shi bata kare ba, sarki ne kai wannan mutumin, gwiwar shi bata kare ba, ya ci gaba. Aka yi damben ƙarshe, an tambayi garkuwar Cindo a raba damben, wanda bai yi gaddama ba, wanda duk wanda ya san garkuwar Cindo ya san wani lokaci shi garkuwar Cindo ko ruwa za a sha ma bai cika ma son shi, ya fi son in an ɗauko sai an gare.
Bai so.
Amma ranar bai gaddama ba.
Bai gaddama ba, gaskiya, bai musu ba.
Aka zo an ƙara wannan, Aminu.
Haka.
Safiya na wayewa, a yi kullum ya zo ya dambe da Dogon Dogo.
Ya yi dambe da Dogon Dogo, wannan haka yake.
Wanda ni ina cikin wanda ke tausaya mai, in ce wanda ya dambe da irin ga abin nan garkuwa yau zo da dogo. Aka zo kuma aka yi damben da Dogon Dogo. Ai kullum ya ƙara bayyana mutane sun fito ai kullum ne. Ranan ma mutane cincirin ta kowane ɓangare mutane kake gani.
Gaskiya ne.
Abin ya burge mutane. Ka zo still a ranar ya zo an so a haɗa shi da Dogon Bagon Zayantu, amma maganganu sun zo cewa ya hana damben, wanda kuma hakan ba matsala ne ba.
Mai gidansa ya hana su dambe, wannan gaskiya Ya hana damben.
Aka zo An kama, an tara shi nan, Abba Shagon Bahagon Alaka Oje zo ya kama shi, ya ce mu je.
Ya kashe Abba kuma.
Ai tsarin shi ne ma ai. Mutane ba su fahimta ne. Ai kullum yaro ne.
Tsarin shi ne. Yaro ne.
Iyaka Allah subhanahu wataala yaro ya Ɗaukaka ita ce daga Allah take ne.
Ɗaukaka ta Allah ce. Haka ne, tabbas.
Aka zo suka yi damben. Turmi na farko, Abba ya bibbigi ai kullum, wanda har ya bigi hannun karin shi sosai, wanda shi ai kullum ma ya zo yana nuna min wurin ya ɗan kumbura.
Gaskiya ne.
Abin da ya burge ni da ai kullum shine lokacin ma shi yake buƙatar ke in ba ma ni da na kira shi ba ko wasu kwace-kwace nan gefe da wasu mutane su kira shi, ba wanda ya je. Shi buƙatar shi kawai a koma a gama damben.
Koma a yi wasa.
Kuma aka koma aka yi damben, kuma ya zo ya bige Abba.
Gaskiya ne.
Aka zo aka ce za ka sake dambe da garkuwar Cindo.
Wannan gaskiya ne.
Idan wani ɗan dambe ne aka zo mai da wannan magana, Ba notice.
Kuma babu notice.
Tsoro zai shigo mai na cewa tun da na ji an ce an sake samun dambe da wani, an nemo ni ne ko wani abu.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske.
Yaro bai haka ba, ya ce ba matsala, ko yaushe aka tashi normal.
Gaskiya ne.
Aka zo yaron na ya shigo fili, da kallon yaron in kaga fuskar shi kuma the same thing, ba alamar tsoro ciki, ba wani abin nan, damben za a yi.
Gaskiya ne.
Aka zo kuma ya yi abin da insha Allahu a rayuwar garkuwar Cindo irin kisan da a yi kullum ya yi mai, kaɗan ne waɗanda suka yi mai irin wannan kisan, ba babu ba fa.
Gaskiya.
Akwai waɗanda sun yi mai munanan kisa, Dogon Messi ya yi mai, Ɗan Aliyu Ɗan Shago ya yi mai, da dai sauransu haka. To amma dai gaskiya irin wannan, saboda yanzu Ɗan Aliyu fa in ya bige garkuwa ba abin mamaki ne ba, tare suke.
Ba abin mamaki ba ne.
Kwarewa su kusan kamar shi Ɗan Aliyu ma ga bayanin da ya yi hira ku kamar zai ma ɗan gyarme garkuwa a rambe. Ali Kanan Bello din ya bige garkuwa ko Bahagon 'Yan Sanda, duk ba wani abu ne wanda za, amma me wannan yaron kwarewar shi da tasu ba ɗaya ba, su tsofaffin kai ne.
Haka ya ce.
Amma aka zo yayi wannan abin, garkuwa bai tsoron shigowa, amma ka duba garkuwan na shigowa, shi ma a kullum ya tsaye da kafa yana shigowa, ya riƙa dukan garkuwa, ya riƙa dukan shi, wanda ya zo ya mai kisan da ko kai ne hasidin iza hasada baka da wata magana da zaka ci.
Gaskiya ne.
Garkuwar Cindo ya tashi ya kakkaɓe, wanda ina jinjina mai.
Duk yadda Garkuwa yake, idan aka bige shi ya miƙe ɗin nan, ba faɗa zai je ba.
Ba hada zai je.
Za ka kawai ya je gefe ya basar kawai.
Ya koma shige ya Ya ɗau tawakkali.
In ma yana jimamin shi ne ya tsaye. To ni yana birge ni da wannan abin. Ina buƙata haka, ba daidai ne mutum mu especially kana babba ba ka bige mutum ko ya bige ka, ka tashi kai mai duka. Na ga an yi haka shekaran jiya, ayi haƙuri, Dogo Mai Takwasara da Alasan.
A bai buga ba ai ko?
Bai buga ba, amma ya taso yana riƙo shi.
Yana cewa
Wannan Dogo yaron ka ne, in ban da yanayin dambe bai isa ya yi dambe da kai ba.
Bai isa ya ka
Kuma ni inda a ce misali kamar ni Shamsu zan zo in hukunci ne, da tun kisan kuna 2-1 ɗin nan zan ce dan Allah a bar damben nan. Saboda mi? Saboda Dogo kai babba ne a dambe duniya yau, dole in za a sanyo sai an sanyo ka.
Ta Shamsu.
Don haka lalle lalle a yi kullum ya yi ƙoƙari, wanda yanzu haka kuma a wannan bayanin duk da dai ba zan ida ba, bari in baka sai ka kawo mu da kanmu. Na yaba ma a yi kullum, kuma a yi kullum ya tabbatar da cewa shi a yi kullum ne.
Duk lokacin da za a dambe mai lokaci da mai lokaci, mai zamani da mai zamani.
Wannan gaskiya ne.
Abu ne wato su da yawa akan samu wani matsala. Ya Allah, za ka ga idan aka yi kisa, wanda an ka buge daga wannan lokaci akan karya mishi kadari.
Sosai.
Ko kuma wato a rage mishi, misali yan masoya ne su ragu da wani abu makamancin haka, da irin alherin da yake samu.
Wannan gaskiya ne.
Bahagon Zayanu, kusan in ce babu matashin dan dambe ko cikin manya ma mai lokaci da irin wanda Bahagon Zayanu ke yi, wanda Bahagon Umaru ke yi, wanda ko kiɗansa aka tada zaka ji ko ina an sa yan Jamus su yi ihu, kurma da su yi ihu.
Wallahi ba shakka.
Duk da kowa irin kuwar da yake yi daban. Sai kuma shi a yi kullum, wanda tun daga Kano yaka lokaci kuma ya shigo Sokoto, ita ma ta karɓe shi. Akwai hikima haɗa wato a yi kullum Garkuwar Goje da shi da Bahagon Umaru dambe wannan lokaci.
Wannan gaskiya ne. Akwai hikima haka.
Me kake gani ya sa an ka haɗa su? Me kake gani?
Kamar yadda shi mai gidan damben ke bayanin cewa Bahagon Umaru shine kaftin ɗin shi na wannan gidan. To da kuma aka zo a yi kullum ya shigo, tarihi ko kuma in ce labari ya zo mana daga bakin kowane cikinsu cewa kowa ya yi ma kowa Kisa uku, wanda dai shi ai kullum shi dai bai yarda da wannan ya mai kisa uku ba, amma shi Bahagon Umaru ya yarda da ai mai kisa uku.
kisa uku.
Amma shi ai kullum abin da ya nuna yana matan bai Bahagon Umaru na kasmin kisa uku, kisa biyu kenan. To akwai hikima sosai. Shi ke kaftin wannan gidan ai kullum, shi kuma ɓangaren Jamus ya zo ya amshe kowa, babba da yaro.
Ya anshe daga sakwara da shi Dogon Mamman.
Da shi Dogon Mamman.
Haka ne.
Ya amshe, ya rawo, ya bar sunan shi sakwara ya tsere ya bar gari. Shi kuma Dogon Mamman gashi nan shi kuma cikin filin da ya to.
Yana dan da yana ana ce yana dan da matsalar hannu.
To yake na'am, na san na ga rauni, ya samu rauni a hannun shi ranar da suka dambe da shagon Kosilai. To amma dai ne ai kullum dai magana ishu ita ce yanzu dai in dai ana magana matasa da yake ba za ka ce matasa, babban dan dambe ne yanzu ai. A ajin masu nauyi yake, duk da yaro ne, amma dai ajin masu nauyi yake. Amma sannan kuma a ƙasa da shi ina ga kamar Bahagon Sha'aike, shi kuma a wannan filin ɓangaren Jamus ya karɓa komai. To wannan hada su din yana da hikima saboda kowa ya san kowa, kuma mutane sun nuna suna buƙata, don da mai gidan dambe zai bayani ma sai da ya bayanin cewa saboda mutanen gidan sun nuna sha'awa kaza, na samu kuɗi ko dambe kaza, shin kun taɓa yin dambe? Sai kowa ya ce ai sun taɓa yin dambe, ga ma yadda dambe yake. To akwai hikima haka.
Kuma abin burgewa Shansa akwai irin in ka dubi shi a yi kullum, Jiniyo Ramadan, Shagon Jango da shi Bahagon Umaru, duk lokacin da sun ka haɗu tsakaninsu za ka ɗauka ma ɓangare guda suke, in ba ma kiɗi an kata da su sun ka zo suna wannan dahira.
Sosai. Wannan ba gaskiya ne.
Ana wasa, ana dariya.
ba ƙarya bane ba. Tabbas tabbas.
Ana nuna ibadan, ana nuna ka tuna zaman mu ibadan, irin ana da wasa da dariya. Sama in ka duba Shagon Jango da shi da Jiniyo Ramadan, za ka ɗauka ma wallahi abokai ne na ɓangare guda.
Sosai, wanda in sun shigo cikin fili kuma kai za ka yi tunanin cewa ku waje aka haɗu wani zai iya kashe wani.
To, mu dawo kan maganar da mutane ka jiran mu yi. Saboda mun saba mai mu yi hasashe, yau za mu yi hasashe. Shamsu Shagon Niga, ban sani ba yau yana ɗaya daga cikin dambin da za ka hasashe ko kuma haƙuri za ka yi, ba za ka yi hasashe ba, za ka yi na mai sharhin dambe Warriors wanda ke cewa ba shi Bancin ma ya cewa sai an tashi.
Zan yi abu biyu ne. Garkwacin da ya taɓa buga dambe Warriors. Ok, to. A to ni akwai bayanan da zan yi.
Idan za a yi wannan damben, kashi nawa za ka ba kowa kafin mu je kan tactical analysis din cewa me yasa ka ba kowa kason da ka bashi?
Na'am. Zan ba a kullum kashi 45, 55. Zan ba Bahagon Umaru kashi 45.
Me yasa?
A draw kuma zan ba su 50-50.
Ta.
Surely a draw zan ba su 50-50.
Ta.
Saboda damben su zai iya yin duro.
Ta.
Kowa ya san kowa.
Me ka hirin jaya suwa, kisa ko duro?
Biyu ɗin na aje su akan daidai.
A'a, ba su tahiya. Ai da duro da winning ba su tahiya akan layi guda.
To
Me ka hirin jaya suwa?
Magana ta bari, magana ta yanzu za ta bayyana ma komai.
To.
A ai na ce 55 da 45 ko? Idan mutum ya magana ne yake buƙata ya kawo?
Hujja.
A iskan da ke kadawa daga bayan sallah karama zuwa yanzu, idan za mu zo sai mu zauna mu aje kowane.
Ta.
A yi kullum a damben da ya raba na da ya yi, duk da Bahagon Umar ya dambe amma bai kai shi ba.
To.
Ka mu je ko ina, ai kullum yanzu dai a ƙasa ya kashe Bahagon, ya kashe Garkuwar Cindo a nan Sokoto.
To.
A yi kullum wanda ba duk tsarar shi ba. Alasan na nan sun yi dambe ya fi a ƙirga, ya yi dambe da Jiniyo kuma shi Dogon Dogo. Alasan ya yi dambe da shi Alƙanin Bello, ya yi dambe da shi.
Duk a nan Kano.
A nan.
Kano.
Ko ayin shi Dogon Dogo ya bige Ali a Kano nan.
Sakkwato dai.
Sokoto, eh. Aka je Kano sun sake dambe, bai bige shi ba. A Dogon Dogo ya bige Alasan daman, amma sun yi ta dambe ko da da rinjaye, amma dai har yau Alasan bai kai ga yarama ba. Amma ka duba kisan da ai kullum ya yi ma Dogon Dogo, wanda ba magana cewa ina irin a ai faɗuwa zuwa take, a'a, zuwa take. Amma dai wannan damben fen hin karhi ne, saboda duk wanda zai lura ya ga duka ai kullum ya mai da ya girgiza ya mai kafa biyu masu kyau kuma ya faɗi. To, abin da nake so in kai ga shi shine nan kuma sun sake yin dambe da shi Dogon Dogo kamar damben su huɗu ma. An zo na Sokoto still an yi. To, ni inda maganar nake nan shine a yi kullum waɗanda ya ci.
Ya kashe shagon Audun Tunga, ya kashe Dogon Kyallu.
A yanzu ya bugi shagon Audun Tunga, ya halaka Dogon Kyallu mai bokaye.
Gaskiya ne, boka dai.
Mai boka ya bige shi. Mugun kisa. Ya bugi shagon Audun Tunga wanda an sa mai dambe still nan da shagon Audun Tunga. Shagon Audun Tunga tsaye. Duba da wa'yan nan shi yasa na ɗauki kashi 55 na bashi a yi kullum ɗin. Iskan da ke bugawa yanzu, kisan da ai kullum yawa Garkuwar Cindo. Lalle insha Allah ha'ali da wani sun yi da Alasan ba ma ai da wata jimawar ba. Insha Allah iskan da ke kadawa yanzu, ban cewa babu, amma masu iya yi ma Garkuwar Cindo haka ko an samu ba zai wuce ɗaya ko biyu ba. Duk wanda ya rufe gida ya zo ya gagari ya ci yaƙi ya kama hasarki ya kashe, me ya rage?
Hada a to shi
An bige sarki, me ya magana Buhari?
Babu. To.
Ai yaƙin da ya ci soja, dan sanda ya kama jikin shi, yaƙin da ya ci garkuwa, Bahagon Umaru ya kama jikin shi. Shi kuma Bahagon Umaru yana da wani abu mutane da za su fahimta, bai da tsoro yaron nan.
Haka ne.
Har yau yin za a yi dambe, Bahagon Umaru bai da bejin tsoron ka. Yan an taka tasu wannan da za a yi cikin ka, yi zai cikin ka ba hana yanzu kisan da maybe Dogon Shashabe ya mai, maybe ya sa shi tsantseni ba, amma ni dai abin da na sani ga Bahagon Umaru bai da tsoro. Sannan Bahagon Umaru yau in ya zo ya bige ayi kullum daidai da sakan ɗaya na agogo ba zan mamaki ba.
Dama ya saba buge.
Dama ya saba buge shi.
Gaskiya ne.
Yana lokaci kuma the same thing.
Gaskiya ne.
A Bahagon Umaru babu wanda bai iya bigewa.
Babu wanda bai iya bugewa.
Sau da yawa kai cikin gidan nan ma dai a yanzu dai. A yanzu ina ganin babu wanda a sarkin yaƙi ciyaman ɗin da abin nan kaftin ɗin da shi Tambola ya bashi ya yi daidai. Don haka idan Bahagon Umaru ya bige a kullum, su shi ma ba abin mamaki ne ba, wallahi ya kai. Amma me damben su ban tunanin a ce yau kai tsaye ya kisa.
Ka hirin ja da duro gare shi saboda dama sun san juna.
To idan kuma kisan ya zo wannan
Dama magana da nake so mu rufe da ita minti guda, kaga muna dab da lokacin da an ka ɗiban muna ya kawo shansu.
Na'am.
Mu duba record ɗin damben shi a yi kullun da yana yawan samun nasara kan Bahagon mutum, saboda yana ɗaya daga cikin abin da ake nuna a jojin kan mutum.
Na'am.
Su Bahagon Alika Ojan nan duk yaran su ina ga ya buge Bahagon Alika Ojan.
Ya buge Bahagon Alkawoji, sun yi dambe da Bahagon
Su bakwai. Sani Mai Maciji bakwai ma ya buge.
Da Bahagon Alkan Salai.
Babba ma, eh, ƙwarai da gaske. To na je yana cewa ma ya kashe Bahagon Alikan Sila. To ƙarami ya nuhi ko babba ni dai ban sani.
Yawwa. Babba yake magana.
To.
To Duba da haka, ni ba zan ce bahagwai suna kawo mai matsala ba kamar yadda ake ganin Garkuwar Cindo. Hagu hagu suna yawan kawo mai matsala. Me yasa na ce haka?
Wasu daga cikinsu Wannan gaskiya ne.
Wasu daga cikinsu. Ai kaga shi ga Shagon Jango ko kwanakin nan dan shekarun jiya ne dan Zakalkala ya bige shi.
Wannan haka yake.
Wanda jarumi ne, amma dai kowa san shi da wannan. To gaskiya shi dai ai kullum ban iya cewa ga wani bahago da ke bashi matsala, saboda ni dai gaskiya ban gani ba.
Gaskiya ne.
Kuma akwai bahagwai wayanda duk na ji damben su da shi wanda kuma ban ga haka ba. Amma me bahagon Umaru ko cikin bahagwai yanzu iskan da ke bugawa daban ne.
To. Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri na wannan lokaci. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin wato ya zo gare ku. Kada ku manta ku yi mana subscribe a sabbin wato tashoshinmu na Matasan Dambe TV da kuma Shamsu Shagon Niga TV. Akwai a pejinmu na Facebook wanda ake Al'amin Sakkwato TV. Ku je ku danna mana follow. Akwai tsahin dambe da sabbin dambe da muke dora muku don nishaɗin ku da ma hirarraki irin waɗannan za ku same su can. Kamar yadda nace, a madadin wato kai Shamsu Shagon Niga da ni Al'amin Sakkwato, ni ke cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.